Mu ne muke da addini, mu ne ake cewa musulmai, mu ne ake cewa kaza, amma kuma ayyukanmu ya saba wanda wa'innan ma an yi ne don neman kare rai. Duk wanda suka yi, ko da a ce sun yi laifi, amma lalacewan yanda al'umman ta kai ga rashin ɗaukan mataki akan masu laifi. Za ka ga an kama mutum ya yi mummunan aiki, a miƙa wa hukuma, kuma ƙarshe sai a ga ya dawo yana da yawa a cikin al'umma. Dole al'umma su ɗauki mataki a hannunsu. To wannan muna kira ga hukuma su ma su ƙara ƙoƙari akan abin da suke yi don kawo gyara. Matukan al'umma suka fahimci cewa wannan zai zo ya kashe mutum 50, a miƙa shi, ku zo ku ce kun yafe masa, kuma a sako shi yana yawo, to gaba in sun samu wani ba wanda su miƙa shi. To ayyukan suna nan da na ta'addanci daban-daban. A irin wannan lokacin fa, duk da haka da lalacewan tarbiyya, wani malami yake huɗuba yake cewa duk mutumin da yake la ilaha illallah, yana tsayuwan salloli biyar, yana yin azumi ba tare da kakkautawa ba, zakka, aikin hajji, komai yana yi, ya ce amma idan har baya kan aƙidarsa na nufi koyi da ɗabi'un annabi, koyi da al'adar manzan Allah. Kalmar sunnan ɗin nan ma in an ɗauko ta a fassarar Hausa za a ce al'ada, in an ce as-sunna za a ce al. To ga wani yana yi ta'addanci, yana caca, yana zina, ka ce wai dan sunna ne, ta me ma'anar dan sunna? To yaya za ka ɗauko kuma wani wanda yake mashayin giya ne, ɗan caca ne, mazinaci, kawai la'alla dan ya ce ya yadda shi a gidansa ɗaya da naka ne, shikenan ka ce wai shikenan ya fi mai la ilaha illallah da istighfar da sace annabi dan kun saba da aqida. To yana ci abin da ya sa daruriyar karantarwa al'umma. Idan ana karantar da su yau da gobe, za ka ga kwakwalwarsu ya zamto ƙwaƙwalwa ne mai fesa karatu, ba mai fesa shaidananci ba. Da yawa al'ummantanmu na baya za ka ga al'umma ne wanda za a ce ba su yi karatu ba, amma sun yi karatu. Domin a zamanin da hadisin manzo Allah ɗin nan, kun aliman aw muta'alliman aw muhibban aw jalisan wala takun khamisa fatuhlik, wannan shine suke amfani fatahlik. Na farko, ko kaga mutum malami ne a da, ko kaga ɗalibi, ko ya zamo mai zama da malamai da ɗalibai ko masoyinsu, amma ba na biyar. To yanzu da yawa na biyar ɗin ne. Za ga mutum ya tashi a gidan musulmi, ya yi rayuwar musulmi, amma bai san menene musulunci ba. Shi yasa duk abin da aka gaya masa kawai yana ƙawata musulunci ne da tunaninsa da hankalinsa. Dole al'ummar mu tashi mu yaƙi irin wa'innan mummunan fahimtar da gurɓacewar tunani ɗin ta hanyar abin da ya shafi karantarwa. Za mu ƙarfafi wannan abin ne ta hanyar tsayuwa da iyalanmu. Duk wanda yake da yara da iyalai ya ƙarfafe su lokacin da za a yi karatu, kaga da 'ya'yanka ka zo wajen karatu. Kamar yadda wani lokaci kuma da kake kaɗa su su je wajen sallah, lokacin da kake kaɗa su su je makaranta, lokacin da zaka je ka zauna ka saurari karatu tare da su, to sai kaga sun zamo sun bambanta da 'ya'yan makwabtanka, sun bambanta da 'ya'yan al'ummanka, domin da su tashi suna genin ɗin wani abu a kwakwalansu. Amma idan ya zamto kai ne kaɗai za ka yi wa kanka sallah, ka yi wa kanka addini, amma 'ya'yanka baka damu ba, to kana tunanin da ka tsira ranar kiyama za a zo da kai kayi duk abin da ya kamata ka yi, amma da an bijiro da kai wutar jahannama za ta riƙe ka. Domin 'ya'yanka za su riƙe kafafunka suna cewa, ya Ubangiji, ka mana hisabi da wannan mutumin, ya gudu mana, to yanzu gashi mun riƙe shi. Ubangiji shine dalilin halakan mu. Dama kuma Allah ya gaya mana, ku anfusakum wa ahlikum nara. To mu shi ya tunkaɗa mu muka tafi wutar jahannama. Ya aka yi tunkaɗa ku? Bai taɓa ce mana mu bar kaza ba, bai taɓa ce mana mu yi kaza ba, shi dai kawai iya abin da ya sani kansa. To Ubangiji ya ce, to ni mai adalci ne, ku zo in muku hisabi. Idan aka samu da sakacinka, to ka tabbata kai ma wutar jahannama za ka tafi, domin ka zalunce su. Mu yi ƙoƙari ‘ya'yanmu su saba da mu wajen zama da addini. Mun duka wanda ka gansa a wannan wajen, iyayensa sun saba kama shi su kai shi masallaci, iyayensa sun saba kama shi su kai shi makaranta. Saka kamar yadda na gaya muku, insha Allah karatuka za su ci gaba da zuwa. Karatunmu na Ishmawi ran Laraba, in Allah ya yarda ma za mu ci gaba da yin shi. Kuma a Burhanuddin ranar Litinin, in Allah ya yarda, zai buɗe nashi karatun, kuma za a ci gaba da karatuttuka. Muna tare da sharifai jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sarkin sharifai a wannan wajen. Ba ma masa kallon mai sarauta, muna masa kallon jinin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai su sai di Malam Yusha'u, Da dukkanin yan uwa na da littafi da lokaci bayan isha'i ne. Duk karatukan mu zai zo da dare ne haka, zai zo bayan isha'i. Kamar yadda aka sani, in an yi wazifa ana sallan isha'i ko? To da an yi sallan isha'i akan yi karatun Alkur'ani ko kafin isha'i. Je na ga an yi kamar izu ɗaya ne, sannan haka zaka sake izu ko kuma aka yi ne, Allah alamu. To ba daidai dai bayan karatun Alkur'ani ƙarfe 8 dai, na san lokacin wasu sun je sun ci abinci sun dawo, to za a samu karatun minti 30 ko 40 ko awa 1. Sannan kuma akwai karatun da shi ma da zuwa saka su da rana ɗin, amma burin mu dai ya zama an cike wajen da karatu, domin karatun mu na mata muna tsammanin ma za mu nemo har da malamai mata wanda za su zo sun cancanta, suna da ahaliyan karantar ɗin, ya zama ana kokartawa tare da su har lokacin da abin zai miki. Kuma makaranta muna tunanin gobe kaman bayan sallan azahar za su zauna makaranta Al-Irshad Tahfizul Qur'an na Baba Wakili, za a zauna za a yi karatun Alkur'ani mai girma da niyyar sauka Alkur'ani wa iyaye da kuma shi kan shi mu'assis na wannan waje da kuma duk wanda suke gudanar da wannan tsari ga baki ɗaya, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje, karatunmu ba zai zama mai tsayi ba, duba da mun yi bayani da yawa, amma Allah sa bayanin mai amfani ne. Akwai malamai da dama da ban kama sunansu ba, ina ba da haƙuri, musamman a wannan wajen mafiya yawanci malamai ne. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu gashi nan yana zaune, Malam Ibrahim ko muna tare da shi ko da yaushe yana ƙarfafa ma wannan wajen. Allah ya saka musu da alkhairi. To karatunmu mun tsaya a hadisin Bulugul Maram, wanda al-Imamu Ali alaihi salam ya tura Miqdad, wanda wannan al-Miqdad din ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi, wanda ana ce mishi Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi. Imam Ali al-Kindi, Imam Ali ya tura shi, ya ce ya je ya tambaya masa Annabi Muhammad. Ya ce: kuntu rajulan mazza'an, ni na kasance mutum ne wanda nake yawan yin maziyi. Sai ce fa'amartul Miqdada an yas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na umarci Miqdad ya je ya tambaya min Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Fatima, domin ni ina ɗauke da auren yarsa sai tuna Fatima, Allah ya kara mata yadda. Wanda har muka yi magana akan kunyan sahabbai da kunya na zumunci, wanda da ana ganin shi kamar fulatanci ne, wasu na ganin shi kamar al'ada ne na ƙauyanci. Sai kaga mutum ya zo ya shaƙe sirikinsa wai suna gaisawa, wanda wannan gabaki ɗaya ya saba wa al'adan sahabban Annabi ma. Idan Imam Ali alaihi salatu wasalam kanin manzan Allah ne, rainon Annabi, sahabin Annabi, khalifan Annabi, imami a cikin musulunci, amma za a zo tambayan ilimi yana jin kunyan ya tambayi Annabi saboda yana aure da yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ne ya turo wani. Ashe akwai kunya na surkuntaka. To ya ce sai na tura Miqdad. Miqdad ya tambayi Annabi Muhammadu: ya Rasulullahi, mutumin da yake yawan mazi me hukuncinsa? Manzo Allah ya ce fihi alwudu. Idan mutum yana yawan yin maziyi to akwai buƙatar yayi alula. Duk lokacin da mutum yayi maziyi ya ga maziyi a jikinsa, alula ta warware, sai sake alula. Mun yi magana abubuwan da suke fitowa, wato abubuwa ne kusan zaka ce guda biyar. Akwai bayan gida ta makhrajain ko? Bayan gida shine kashi, wanda ana ce masa turoso ko? Ana ce mishi dai bayan gida. In mutum ya samu mazi a jikinsa, ijma'in malamai alwalansa ya warware. Amma kuma la alaikum a jikinka kai alwala ka wanke alƙalaminka. To a nan malamai sun yi magana, ma'ana ka wanke azzakarinka. Alƙalami karatunmu na zore ko? Aka yi bayani aka ce ka wanke alƙalami, aka ce aka raka wani alƙalami, sai kai baka gane karatu, saboda karatu ne wanda ana yin shi da kunya. Amma yanzu ka gama wani ya ce bai gane an ce wa gasil zakarka, ya ce alƙalami, bai san fassarar zakarka ba ne. To karatu ne na ladabi da malamai suke karantarwa. To malamai suka yi bayani, shin ana nufin sai ka yi alwala ne sai kuma ka je ka wanke azzakarinka kamar yadda manzo Allah ya faɗa? A'a.
Manzan Allah sallama ya yi isharan dai cewa wajibci alolan akwai shi ne, domin wannan dama almutabadir ila zihin, in an ce maka ka wanki kaza ya faru da kai sai ka alola, ai dama ya kamata ka fara kauda wannan abu. To shine tawadda waqsil zakarak. Manzan Allah ya ce ka yi alola sannan ka wanke azzakarinka idan har mazi ya fito. Tambayan shi Malam Hamza ina ga ya fita. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da nisa'ihi thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai wanda idan muka bibiya da ga suna magana akan usul ne na hukunci. Manzo Allah sallama ya sumbanci iyalinsa, sai tuna Aisha take ba da labari, annabi ya yi alola zai je sallah, sai ya sumbanci iyalinsa, sannan kuma ya fita bai yi alola ba kuma ya je jagoranci sallah. Amma abin da muka sani a Malikiya, abin da muka karrara a mazhaba shine, kuma suka ce duk wanda ya yi alola sai ya je ya taba jikin mace sai ya ji daɗi, alolansa bayi nan. Mataki na biyu kenan. Wanda ya alola sai ya nufi jin daɗi sai ya taba jikin mace, ko bai ji daɗin ba ko ya ji daɗin, alolansa baya nan. Wanda dama ya zo ya taba jikin mace, na huɗu kai, ya nufi jin daɗin kuma ya samu jin daɗin, shi ma alolansa ya warware. Matakai guda hudun nan uku nan kuma hadisin wanda ba su fahimci matsalan fiqh ba, idan sun zo sai su ce menene hukuncin? Wanda ba su fahimci hadisan annabi ba, idan yau sai ce ku ji magana ana ce annabi sallama ya sumbanci iyalinsa, ba nan ne abin da ake so a domin ayan alkur'ani ta gaya mana daga cikin abin da ke warware alwala, Allah ya ce mana aula mastumun nisa'a, ko a ayan taimama. Wasu malaman kuma suna karanta aula mastumun nisa'a, nisa'a da lamastumun nisa'a, domin a wani karatun suna karanta aula mastumun nisa'a, aula mastumun nisa'a. Wanda mu muke karanta aula mastumun nisa'a falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Anan cewa ko kun yi mulamasa, ma'ana sai suka ce yana nufin shine mulamasa na abin da aka samu jin daɗi. Duk lokacin da mutum ya gogi jikin iyalinsa ya zamto akwai wato filin a ciki, akwai wani abin da ya haifar, to wannan mulamasan ya warware mai alula. Ko kun shafi jikin mata, to ko da a ce bai samar maka da jin daɗi ba, idan an ce lamasta shine mutum ne shi ya taɓa jikin mace, lamasta shine ka kai hannu ta kai hannu jikinka, ma'ana an yi gogayya kenan. To wannan shine maganan warware alola. To amma idan aka kuma wajen sahabbai, musamman masana alqur'ani, sayyidina Abdullahi bin Abbas sai ce ai aula mastuman nisa anan jima'i yake magana, ba yana maganan waye mutum ya taba jiki bane ma, an mata da wannan kadiyar. To amma ala ayi halin dai, idan mutum ya taba jikin iyalinsa har ya haifar da wani abu, matsalan nan na Malikiya shine fassarar wannan hadisin. Domin da mu duba daga cikin hadisai wanda za su zo mana gaba daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine mu je mu daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu yana cewa idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alaihi akhraja minhu shay'un am la fala yakhrujanna min al-masjid hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Wancan mun yi magana akan mulamasa, mun yi magana akan hadisai da suka yi magana akan idan mutum ya shafa jikin iyalinsa to lallai wannan ya warware mai alwala. Amma malamai sun yi bayanin cewa shafan kala huɗu ne ko? Akwai wanda an nufi jin daɗi aka same ta, akwai wanda an yi ba tare da nufin jin daɗi ba aka samu daɗin, akwai wanda an nufi jin daɗi an kuma samu jin daɗin, akwai wanda ba a nufa ba ba a samu ba. Wannan shine hukuncin da su suka ɗauka, suka ɗauki wancan hadisin saboda bayanin wannan ayoyi da kuma wani bayanin da yake nan. Allah ya taimake mu. To wannan hadisin na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, shi kuma ya rawaita daga manzo Allah, annabi yana cewa idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alaihi, idan ɗayan ku ya ji ƙara a cikin cikinsa, kokwar an fahimta, wani cikin ka yi wani juya, ka ji wani kwakwata haka a ciki, da yawa ana ji. Manzo Allah ya ce fa ashkala alaihi, sai abin ya daure mai kai, a'a wannan abin karkara ne na ciki ko tusa ne, wanne ne a ciki? Da yawa yana faruwa da mutum.
To me hukuncin abin? Manzo Allah sai ya ce fa ashkala alayhi akhraja minhu shay'un am la? Shin wannan karan a iya cikin cikinsa ya ji ko wani abu ya fito? Da ya ji ƙara ƙuƙur ɗin, ƙaran nan a kunnensa ya ji ko ƙaran a cikin jikinsa ya ji? Sai abin ya dame shi, shin wannan tusa ne ya yi ko kuma wani abu ne ya faru? Manzo Allah ya ce fala yakhrujanna min al-masjidi, ko kaɗan bai shafi alwalanka ba, ko da a ce ƙaran ya ji shi kamar tusa ne, ko kuma ya ji ƙaran ne kamar kurkurar ciki ne, ciki ne ta yi ƙarƙara ta yi ƙara. Manzo Allah ya ce kar ya fita daga cikin masallaci hatta yasma'a sautan, har sai in ya tabbatar abin da ya jin nan lallai tusa ne, au ya ji da rihan, ko kuma ya saurari fitan wari ya tabbatar. Malamai suka ce wannan hadisin ya daga cikin hadisin da ya yi magana ne akan wani matsala, amma yana cikin hadisai da suke magana akan usul na addini. Wannan yana maka cewa musulunci ba a gina abu da shakku. Wai ka ci kana shakku, a ana jiran abu ne ya zamo tabbas. Ba a gina musulunci a matsayin shakku, ana gina musulunci ne akan tabbas. Shi yasa wannan hadisin shi kanshi yana nuna cewa duk wani abu wanda yake na shakku musulunci baya aiki da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. A wani riwayan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ash-shaytana ya'ti ahadakum, shaydan yana zuwa wajen ɗayan ku, fayanfahu fi maq'adatihi, sai ya je yanda mutum ya zauna ta duwawunsa, sai ya wani ƙara kut, fayukhayyalu ilayhi, sai wannan abun ya khayyala wa mutum, ko fayukhayyalu ilayhi, ko kuma sai a khayyala wa mutum a kwakwalwansa annahu ahdasa, kai wannan fa hadasi ne, imma bayan gida imma tusa. Walam ya hadus, manzo Allah ce kuma mutum bai hadasi ba. Fala yansarifanna hatta yasma'a sautan aw yajid rihan. Idan mutum ya ji wannan, annabi ya ce kada mutum ya bar sallarsa, ka ci gaba da sallarka. In alwala ne kuma kar ka bata alwalanka, ka tashi kai sallanka, baka da matsala, sai in ka ji warin tusa ko wani makamancin wannan. Allah ya taimake mu. Hadisi na gaba, wa an Dalq ibn Ali radiyallahu anhu kala qala rajulun masastu zakari aw qala ar-rajulu yamussu zakarahu fi salati alayhi wudu'un. Wannan hadisin Dalq ibn Ali, ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda wasu kuma sun faɗi wani sunansa daban. Ya faɗi labarin cewa wani mutumi ya sa hannunsa ya shafi al'aurarsa, ko kuma wani mutumi ne ya zo gaban manzan Allah ya ce ya Rasulullahi, me hukuncin mutumin da ya sa hannu a wandonsa ya taɓa al'aurarsa? Faƙalin nabi, annabi yake cewa la inna ma huwa bad'atun minka. Ya ce ya Rasulullahi, mutum ne ya saka hannu ya shafa al'aurarsa, ya yi hukuncin alwalansa? Annabi ya ce a alwalansa tana nan, domin ai ita ma tsokan jikinka ne. Akhrajahu al-khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito. Ibn Hibbana ya inganta hadisin. Al-Hafiz Ibn al-Madini ya ce wannan hadisin mafi inganci ne akan hadisin Busra wanda za mu karanta a gaba. Idan muka duba wannan hadisin, yana bayani ne akan cewa mutumin da ya sa hannu ya taɓa al'aurarsa, alwalansa yana nan. Amma dukkanin abin da yake sabiƙin iliminmu, duk wanda ya saka hannu ya taɓa wandansa, in dai hannun ya shafi al'aurarsa, alwalansa menene? Ta warware. Wannan shine hakikan abin da ke a karatu, wanda har malamai suke cewa illa bi ha'ilin, sai dai in akwai maraba, ko hannunka akwai safa, ko kuma ta wanda mutum ya goge ya yi susa ko wani makamancin wannan, shi alwalansa bai warware ba. Kai suka ce walau bi asbu'in za'idin in hassa, ko da da yatsa cindo ne, in dai yatsan yana, in an taba shi na jin ya taɓu. Kuma ga shi hadisin nan mutum biyar sun rawaita wannan hadisin. Alhafiz Ibn al-Madini ma ya ce wannan hadisin as-sahhu min hadisi Busra, wanda kuma shi hadisin Busra shine kuma yake saɓani da wannan. To wannan hadisin ba zai warware karatun da muka sani ba. Malamai abin da suka fara ɗauka shine wannan shine farko a bayani, domin suna bambanta hukunci ne ta hanya biyu. Akwai hanyar a ce wannan hadisin ya shafe wannan hadisin, in kuma an san tarihi kenan. Akwai hanyar da kuma za a zo ta inganci ne kawai, wannan hadisin ingantacce ne, wannan bai inganta ba. To a amma hadisin Busra ya shafe wannan hadisin, saboda ita hadisin Busra ta tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne A ƙarshen rayuwar manzon Allah. Kuma shi hadisin Busra, yanda hadisin yake, bar makaranto shi, shine wa an Busrata binti Safwan, an rawaito daga Busra binti Safwan ibn Nawfal al-Qurashiyya al-Makkiyya, ay al-Asadiyya, wanda ta daga cikin wa'inda suka yi mubaya'a da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hatta Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya rawaita hadisi a gare ta. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man massa zakarahu falyatawadda." Duk wanda ya sa hannu ya shafi al'aurarsa ya alwala, ya shafi azzakarinsa ya alwala. Kaga wannan umarni ne na Annabi Muhammadu. Wancan kuma ruwayan ya ce an tambayi Annabi ne. To anan malamai abin da suka fara tantancewa, wanda ya zo bai gane ba sai ce ƙarya ne ɗaya, duk ɗaya ƙarya ne. To shi ko ba da haka ake yin hukunci a magana Annabi ba, domin in ka ce aka tafi da haka, ayoyin Alkur'ani ba ko wanda zaka zo nan ka ƙaryata su. Me yasa? Hukunci ne an yi shi zuwa wani lokaci aka zo aka canza shi. Allah yana da ikon yi haka.